25 Hausa TV Online ke gabatar muku da shirinsu na musamman mai suna Kannywood a Yau. Shirin Kannywood a Yau shiri ne wanda zai dinga duba akan abubuwan da suke faruwa a masana'antar Kannywood. Kasance da wannan shiri a kodayaushe mai suna Kannywood a Yau domin samun labaruka mabambanta. Wannan shiri dai na Kannywood a Yau ba a samar da shi ba domin cin mutuncin wani ko wata. An samar da shi ne domin ba ku labaruka sahihai kai tsaye daga masana'antar Kannywood. Kuma ni Bashir G. Sharif zan ja ragamar shirin a daidai wannan lokacin. Wannan shiri na wannan lokaci na Kannywood a Yau zai duba ne akan mai girma babban darakta janar na hukumar tace fina-finai, Ismaila Na'abba Afakallahu. Hakika mai girma Ismaila Na'abba Afakallahu ɗa ne guda daga cikin masana'antar Kannywood. Kafin zamansa shugaban hukumar tace fina-finai, ba na mancewa ya riƙe shugabanci a cikin tafiyar Arewa Filmmakers Association. Yayin da ya gudanar da wannan shugabanci, ya ta yin yunƙuri, ya ta yin ƙoƙari na yanda za a inganta wannan masana'anta ta tafi da murya ɗaya. To, Allah cikin ikonsa sai ya shirya abin da ya so a sa'ilin da yake so. Allah ya tabbatar da mai girma gwamnan jihar Kano, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, a matsayin gwamna. Bayan Dr. Abdullahi Umar Ganduje Allah ya tsaida shi a matsayin gwamna kuma ya zama gwamnan Kano, sai ya ɗauko Ismaila Na'abba Afakallahu ya ba shi shugabancin hukumar tace fina-finai. To, bayan Ismaila Na'abba Afakallahu ya zama shugaban hukumar tace fina-finai, ma'ana babban darakta wanda ake wa laƙabi da darakta janar na hukumar, sai ya ga cewa bari ya kirawo 'yan masana'antar Kannywood 'yan uwansa a zauna a gudu tare a tsira tare. Yanda aka yi zaman, an tura wa dukkanin wani guild da ke masana'antar takarda akan cewa ya zo ya zauna da gwamnati ƙarƙashin Ismaila Na'abba Afakallahu, ko kuma in ce ƙarƙashin hukumar tace fina-finai, don shi yake jagorantar ta kuma ɗa ne guda daga 'ya'yan masana'antar Kannywood. To kaga dole za a samu ci gaba na musamman. To a lokacin abinda mai girma babban darakta Ismaila Na'abba Afakallahu ya so mai yi, ya tabbatar da 'yan masana'antar Kannywood a yayin da ya kirawo taro na kowane guild kuma ya zauna da su lokuta mabambanta. Kowa ya ji bayanansa kuma ya ba kowa dama akan cewa a san a Guild of Directors mutum nawa ne, a Guild of Producers mutum nawa ne, a Guild of Artists mutum nawa ne, haka sauran guild ɗin da ke cikin masana'antar. Bayan an gudanar da wannan tararraka, akwai Guild ɗin da suka kai sunayen mambobinsu. Wasu kuma ma ba a kai sunayen mambobin ba, kuma ba a yi zaɓen ba, aka zo aka yi ta rikici. Musamman Guilds of Directors ba a yi zaɓe ba, kuma aka zo aka yi ta rikici, rikicin da ya hana ba da damar a kai sunayen daraktoci wanda suke ba da umarni a masana'antar Kannywood zuwa hukumar tace fina-finai. To, cikin yardar Allah sai Allah ya gudanar da al'amarinsa bayan mai girma babban darakta da shi da gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje sun gama shekarunsu 4, sai talakawan jihar Kano suka sake ba su dama, Allah ya amince ya dawo da su a karo na biyu. To, mutane da dama wasu suna ganin cewa Ismaila Na Abba Afakallahu bai taka rawar gani ba a fagen inganta masana'antar Kannywood, wanda mu mun yi bincike mun gano cewa Ismaila Na Abba Afakallahu ya yi ƙoƙari matuƙa wajen ganin cewa wannan masana'anta ta zama tsintsiya maɗaurinki ɗaya. To, haƙiƙanin gaskiya dawowar Ismaila Na Abba Afakallahu a karo na biyu ya yi amfani da tsare-tsare na gwamnati wanda daman ba shi ya tsara wannan abun ba, yana nan tsare a gwamnati tun lokacin Malam Abubakar Rabo. Akwai wannan tsarin na cewa duk wanda zai gudanar da sana'ar shirin fim a Kano sai yana da rajista da hukumar tace fina-finai. Saboda son ci gaban wannan harkar, mai girma babban darakta Ismaila Na Abba Afakallahu ya amfani da tanadin da gwamnati ta yi akan duk wanda zai yi shirin fim, ya ɗauko wannan takardu ya karkaɗe su, aka tabbatar da tsarin a masana'antar Kannywood. Hakikanin gaskiya, a yayin tattaunawa da wasu masana sun tabbatar da cewa wannan tsari da Ismaila Na Abba Afakallahu ya zo da shi na tantance mutane, a hakikanin gaskiya ya yi kyau, tunda su 'yan masana'antar su ya kamata su tantance, amma sun yi sakaci. Hakan ya janyo gwamnati ta ƙwace wannan dama daga hannunsu ta danganta ta da hukumar da ta tanada domin tsaftace shirye-shiryen fina-finai a faɗin jihar Kano. Hakikanin gaskiya za mu yaba wa shugaban hukumar tace fina-finai na jihar Kano, babban darakta janar wanda ake wa lakabi da Ismaila Na Abba Afakallahu, ya yi ƙoƙari matuƙa domin ganin cewa wannan masana'anta ta inganta, ta zo ta tsaya da ƙafarta. Hakikanin gaskiya jarumi Ali Nuhu yana ɗaya daga cikin manya-manyan jarumai a masana'antar Kannywood wanda ya kafa yara da dama domin su samu abin yi. Fatanmu dai a koda yaushe Allah ya kawo daidaito a wannan masana'anta ta Kannywood, nasarorin da suke cikinta Allah ya tabbatar da su, ƙalubalen da ke cikinta Allah muna roƙonka kai mana maganinsa. To, sai dai in ce muku ku tara a shiri na gaba, za mu ɗora daga inda muka tsaya a wannan shiri namu a mai farin jini mai suna Kannywood a Yau. Shirin Kannywood a Yau, kamar yadda muka faɗa a baya, an samar da shi ne domin zaƙulo labaruka kai tsaye sahihai daga masana'antar Kannywood. To, wannan shiri na wannan lokaci A nan zai dasa aya, sai dai in ce muku sai mun sake haɗuwa da ku ɗauke da wani sabon shirin. Kada ku manta dai, wannan shiri na Kannywood a Yau shiri ne wanda aka samar da shi domin ya baka labarin masana'antar Kannywood da irin wainar da ake soyawa a kowane lokaci. Kada ku manta dai ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.